Assalamu alaikum jama'a. Wato wannan barazanar da wannan ɗan ta'addan ya fito ya yi tun shekaran jiya, na ga wasu 'yan Nijar sun ɗauke shi tamkar comedy, har suke cewa me zai iya yi, menene menene, kalamai irin haka dai. Ku bari in gaya muku wani abu ɗaya, idan kun ji makaho ya ce zai jefe ku, to tabbas kafar shi tana bisa dutse ne. Ba dan banza ya fito yayi wannan barazanar. Sannan kuma ina son ku gane cewa cikin 'yan ta'adda babu ƙarami, babu babba, duka abu guda ne suke yi, kashewa da sata. Idan kuna tunawa a can baya, irin wannan barazanar ce suke ma ƙasar Mali, suke cewa har cikin Bamako sai sun shigo sun kama shugaban ƙasa Assimi Goita. Yau kuma ina muka kwan? Ina muka kwan yau? A wallahi da an ce muku wannan ɗan ta'addan yana da alaƙa da waɗansu manya-manya a cikin ƙasar mu ta Niger, kuma kila ma sun ma shigo cikin garin ma ba a sani ba, saboda ba a iya identify su ba. Sai dan ta'adda dama mutum ne wanda yana cikin mutane, yake iya fita kuma ya koma dashi. Saboda haka ku ɗauki wannan barazanar da serious. Sannan kuma muna kira ga hukumominmu, da Allah duk waɗannan wasan gargajiyar da ake yi, za a yi ma minista wanga kokowa, za a yi ma sarki sarki wanga kokowa, ko za a yi ma gouvernement, da Allah ku daina su. Ku daina muna waɗannan shirmin da Allah. Ku sai muna makamai, ku ɗauka muna sojawa a mu kare ƙasar mu, shine gaba gare mu yanzu, ba wani shirman wasan banza ba. Dan ba a samu kwanciyar hankali ana samun damar wasa ne a. Sannan kuma wannan ɗan ta'addan, wallahi ku ɗauki barazanar shi da serious. Na rance kuna ga tamkar mutum guda ne ya fito yi magana, to ƙungiya ce gaba ɗaya ta fito ta yi magana, ba wai mutum guda ne ba, ƙungiya ce. Sannan kuma abubuwan da suke faɗa tsakanin su shine zo ya bayyana ma duniya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
A ƙarƙashin harin ta'addancin da aka kai ma ƙasar Mali, akwai wata tambaya da 'yan uwa suke ta yi. Suka ce sakaci ne wannan adadin mutane da aka faɗa kusan 12,000 da 'yan kai, a ce har sun kawo farmaki ba a iya ganin su ba, ba a san da shigo su ba. Ta ya hakan ya faru? To amma da mun kalli sanarwar da ƙungiyar AES ta fitar, za mu gane wani abu guda ɗaya. Suka ce wannan duba da yawan mutanen, shirin ya tasan mu kusan wata 4 ana yin shi. Nazarin da suka yi akan shirin, akan harin, ya fitar musu da cewa hari ne da aka ɗauki lokaci ana shiryawa. Idan kuma har an ɗauki irin wannan lokacin ana shirya shi, to abubuwa guda biyu za su faru, za mu kalla ko uku, sai mu gane cewa yadda muke tunani ba haka ba ne ba. Tunanin da mutane suke yi, wata tawaga ta taso da wani guri ta zo ta kawo farmaki, ba haka ba ne abin ya faru. Tsawon lokacin da aka ɗauka ana shirya wannan, to har da shigowar mutanen da za su yi farmakin sun shigo kaɗan kaɗan ne. Duba da irin yadda farmakin ya tashi, shi zai bayyana ma cewa ba wai lokaci guda ba ne jama'ar suka shigo, a'a, dama suna gurin. Suna gurin tsakanin makaman da suka yi amfani da su da su an shigo da abin ne a hankali hankali, salin alin. Amma akwai tawagu da suka zo a lokacin da kuma ake farmakin. Suka zo bayan waɗannan da suke nan sun tara abin da suka tara, sai wa'ancan suka zo. Tsarin abin da ya faru, aka ce garuruwa ne guda huɗu, kuma gurare da suka kai farmaki guda tara, kuma duka a lokaci guda. Kaga kenan ba tawaga ce za ta taso ba daga wani yanki ta zo ta rarraba. A'a, dama suna nan, an busa isir, kawai tashi ne suka yi suka fara wannan aikace-aikacen da suka yi na ta'addancin da suka yi. Kuma akwai 'yan uwa da suke ganin kamar kiran ƙungiyar Azawad ita ta'addanci, 'yan ta'adda ba daidai ba ne ba. A jiya da ka kira ta 'yan ta'adda kafin wannan farmakin, da ka kira su 'yan ta'adda, to za a iya tuhumar ka. Amma a yau bayan wannan farmaki za ka iya kiran su 'yan ta'adda, domin aikin da suka yi duk duniya ta soke shi. Amma a lokacin da iyayensu da kakanninsu suke farmaki akan a ba su yanke, suke gwagwarmaya akan a ba su yankin su na Azawad, sai dai a kira su da 'yan tawaye. In ma wani ya kalli abin nasu a ta'addanci, to fahimta sani, amma a dokar duniya ana kallon su da 'yan tawaye ne. Amma haɗin gwiwar da suka yi sunan shi ta'addanci, don haka sun fito 'yan ta'adda, sun tashi daga manufofin da iyayensu suka gina su a kai, sun tunkari wani abu daban.
Har ya janyo suka shiga cikin wannan mummunan aikin. Don haka 'yan ta'adda ne kuma ta'addanci suka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Wannan abin da ya faru Mali izina ce ga shugabannin mu kuma ga talakawa. Inda ya zamanto wannan abu da ya faru, wai cikin talakawa ya zamanto na Mali da na Niger, wai suna madalla da abin nan da ya faru a Mali. To wallahi duk waɗannan Niger da kun ga shi na madalla da abin da ya faru a Niger kuma shi na jin yaɗa. Wallahi haka shi ke su hita abin shi faru a Niger. Wallahi har ga Allah. Wai mutum ba shi ya hito ya ce mana wai shi na son wai Niger ta rabu ba. Wallahi wasu hagga zuciyarsu haka ne suke son Niger ta kasance. Wallahi ku masu kwana kuna dibin siyasa, wallahi ba lokacin siyasa ba ne. Yau yaƙi idan ya wargaje a ƙasa, na rantse da Allah bai san kalar kai ko wane ne kai ba. Tashi hankali, ku je ku tambayi Sudan. Tashi hankali, ku je ku tambayi RDC. Ku je ku tambayi Haiti, mene ne ake cewa tashi hankali? Kai ka yi saku-saku, kana nan talaka da kai ake abin ga mishke suna. Duk wata wani renseignement, ka ɗauki abin kai da wasa kuwa. Ka ɗauki abin sosai da wasa. Shirar da zamanto ka ba ɓarawo hanya shigo, ka liƙe shi a cikin gidanka, shi ci mahita, za ka yi hankali. Da gidanka za ka buɗe ma hanya shigo, shi ci mahita. Za ka san baka da hankali. Wallahi. Amma mutanen ba su halka ba. Burkina Faso sun jima da sun ka halkan da yanzu IB in ya ce kowa ya taya sai sa kayan gidan su ga kuɗi, wallahi sun sa. Saboda sun yi zamani da man zamanto gwamnati wanda gasa musu aya a hannu. To shi ne ga kan mu mutanen mu na Niger kuwa ba a samu gwamnatin da zamanto ya zaka ne gasa mana aya da hannu da ta yi mana abin ga mishi suna. En fait, ta ƙone mana hannu sosai sosai kuwa. Wallahi shi yasa muke saku-saku sosai da wannan mulki. Kuma har da shugabannin mu, wallahi su ma akwai daga cikin su zamanto waɗanda suna saku-saku sosai. Wallahi suna saku-saku. Kawai gaskiya ce mu haɗa mu, wallahi da mu da talaka da shugabannin mu, wallahi mu tashi. Wallahi mu tashi. In dai ba muna za mu kasance kamar yadda manto Sudan aka yi ƙarfi da yaji aka raba Sudan, rikici ya ɓarke. Wallahi kamar wani abu da kuke ganin kuwa, wai tun abin da ka ga tun kashi tun zahira ake shirya mishi, wai ba shi ya zaga gadan-gadan ba. Wallahi ba shi ya zaga gadan. Yau da mutum da kaga ya lalace ya zan ɓata gari, ko naka ne wallahi ba naka ne, ka baranta kanka da shi kawai. Shine kawai. Da zamanto abin kumya, kai ka ga mutum irin wannan abu ya faru da shi, wai ka yato kana yaɗa, kana cewa eh, har ta sozawa sun ce sun iya su riƙe. To ba gashi nan ba. To shi an ka zamanto a cikin wannan daren jiya aka kai ma Donald Trump hari, shi ko kaɗan da an harbe Donald Trump. To shi ko shi America shi ko tsaro na suna ba su da. Tsaro na ba su da su America. Su an kai ma palais. Allah na bai ba shi saba wanda da halbe Donald Trump. To su ko tsaro na ba su da. To da kun ga mutum ya ce ya abin da faru da Mali yana jin daɗin shi. Wallahi ba Niger ce gaban shi ba. Kuma 'yan Mali su ko ba Mali ce gaban su. Au fait, pourtant ma ni na ga 'yan Niger da yawancin mu mun yi jin daɗin ma abin da faru Mali. Da yanzu ina ciya ban ga bidiyon wani zamanto in ba wanda suka aikata abin gani, ban ga bidiyon ɗan Mali da zamanto ya ce shi na goyon bayan wannan abu. Wallahi. Allah ya samu dace. Amma wani lokaci za ku gane. Na rantse da Allah, 'yan zamanto waɗanda zamanto suna da mugun niyya sun karɓi Niger. Wallahi summa tallahi. Mutum ba hurin biɗa ba shi ka biyo da uwayenka in za ka hurin biɗa. Na rantse Allah ka biyo da uwayenka. Amma lokaci na ba mu ma ƙasar mu mummunan fata. Amma irin wannan jahilcin da zamanto mutanen mu ke da shi. Jahilci wanda mutanen mu ke da shi. Wallahi wani lokaci sai ka ji ƙara kai ma wata fatar da zamanto ya wannan rikici shi ɓarke a Niger. Inda zamanto kowa uban shi gane shi ɗan gidan wane ne. Iska ne. Allah ya sauka, Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.